Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 48. Ruma ce durƙushe gaban students tana yi masu magana. Su kuwa sai motsa kai suke alamar amsawa. Yauwa yarana, kada fa ku mance sunar nawa, kun ji? To Ummi, suka amsa a tare. Cikin farin ciki take saukewa kowannen su kiss a cheek. Sannan ta buɗe bag ɗinta ta fito da ledar chocolate ta ba wa kowa leda ɗaya, suka fice cikin ihun murna. To Ummi, ni baki bani ba. Da sauri ta jiyo, Habib ne tsaye a hanzarce, ta janyo long hijab ɗinta ta zira, saboda tawul ne kaɗai a jikinta. Ta rusuna kaɗan ta ce, "Uncle, an tashi lafiya?" "Lafiya lau Ummi," ya amsa cikin jan siririyar dariya. Ita ma dariyar ta yi. "Allah uncle, burina in zamo irin Momi wacce za ta raini su mama kamar yadda ta yi muku. Anya za ki iya ko Ummi?" "Uncle, ka ƙarfafa min gwiwa, shine zai kuma sanya na jajircewa har na kai ga cikar burina." "To Allah ya miki jagora." "Amin ya rabbi. Ki fito, kowa ya kammala shiryawa, ke kaɗai ake jira." "Uncle, ba dai har da kai za a ba? In ba a je da ni ba, na tabbata ke kanki ba za ki yi farin ciki da tafiyar ba." "Wallahi farin ciki zan yi tunda na san yanzu ba kamar da ba ce. Ruma, kin daina sona ko?" "Ai da ma can ba so tsakaninmu, ƙauna ce kawai mai cike da shaƙuwa." "Ok, yanzu babu ƙaunar kenan?" "Da ita fa, amma ta canza salo na ban mamaki." "Kamar ya fa?" Ya furta cikin daurewa. "Uncle kenan, mijin Aunty Labi," ta ambata cikin dariya. Matsowa ya dab da ita, ta yi hanzarin ja baya kafin ya riƙo arm ɗinta da ya nufi ta gudu cikin bathroom ta kulle. Ya jima zaune jiran ta fito, amma ta ƙi fitowa. Ganin hakan na kuma ɓata masa lokacin, sai ya fice ya samu Momi tsaye tana gyara zaman agogo a tsintsiyar hannunta. "Momi, ɗiyarki na son mu yi dare a hanya domin ta shige toilet ta ƙi fitowa." "Kai ka kora ta na sani, amma ka zo guɗai-guɗai da kai kana gulma." Ja baya ya riƙe da bakinsa, harara ta zabga masa. Ta wuce zuwa room ɗin Ruma. Ta same ta tana ta fesa turare. "Au, dama kin shirya Hamid ya zo kawo min gulma? Momi, me ya ce miki na yi?" "Abin da kika san kin aikata mana." "Allah ban yi masa komi ba." "Ok, na ji, wuce mu je. Dan lokacin na kuma ƙurewa." "Wai Momi, tare da uncle za mu je? Idan za ki yi driving ɗin, ai sai ya zaman sa. Ga Abi, ai shi zai iya. Iyalansa zai ɗauka, ko so kike mu je mu takura su?" "Kai Momi, Abi kan ba ruwansa." "To ni na ce da ruwansa, har da tsakinsa, uwar surutu." "Wayyo Momi na, na ga kamar kina jin faɗa ne yau." "A'a, dambe nake ji." Dariya sosai Ruma ta ƙyalƙyale da shi. Murmushi Momi ta yi tare da janyo hannunta suka fito suka samu Hamid tsaye kamar soja a tsakiyar falo. Gira Ruma ta ɗage masa ya ware ido, ta kanne nata tana mai ƙanƙame hannun Momi. "Allah ina ganin sai na zane ɗiyarki Momi." "Kun fi kusa, ni babu ruwana da lamarinku. An jima kaɗan ku bani kunya. Ka ji ko uncle? Idan na fashe miki baki zaki san uncle ne." "I'm sorry my uncle." Harara ya watsa mata ta kama kunne alamar ban haƙuri. "Matsa min na wuce, idan kun gama shiriritan ku, ku same ni a mota." "Ai Momi, kafar ki kafa na, dan yanzu uncle ya daina lele na." Ta ambata tare da yi wa Hamid gwalo. Ba tare da Momi ta gani ba, ta girgiza kai yayi cikin cije lip. "Ruma dai ta gama raina ni," ya furta a hankali tare da rufa musu baya. Dadi da Mahmud har wajen gate suka biyo motocin, wanda ɗaya Abi ne da iyalansa, ɗayar kuwa su Momi ke ciki. Sai da suka ga ficewarsu a layin sannan suka shigo ciki. Dadi ya dubi Mahmud bayan sun shigo falo, ya ce, "Me yasa kake haka ne Mahmud? Komi fa na duniya ɗan haƙuri ne, domin in mu ne yau ba mu ne gobe ba. Dan Allah ka yi haƙuri ka gyara mu'amalarka da dangin mahaifinka, domin koya suke su ne dai adonka, wanda bai da su rayuwar ƙunci ya aure sa. Dan Allah ka sanja wa zuciyarka salama, ka ji ko?" "To Daddy, zan duba lamarin, domin ba zan yi maka alƙawari zuwa gare su nan kusa ba, saboda na san ba zan cika ba." Mahmudu kenan, yaron Umma. "Allah Daddy, kuɗin kun ishe ni ado a ko'ina, domin idan ba dan Momi na tana tuna min da su ba, wallahi mantawa nake yi ina da wasu dangi a Bauchi." Yaron Umma. Hakika tsaf halinka irin na Umma, dan ita ma har yau haushin su take ji, kuma idan kana son su yi faɗa ka taɓo labarin su. Ai hakan shine daidai. Ina amfanin tunawa da azzalumai marasa tsoron gamuwarsu da Allah? Ko dai me suka yi, ai yanzu su ne a ƙasan ku. Ni fa Daddy babu ruwana da su. Yana faɗar hakan ya wuce ya ɗauki key ɗin motarsa ya fice. Zama Daddy ya tare da tsirawa hoton Momi ido. Ajiyar zuciya sake ya fiddo wayarsa ya yi dialing lambar Alhaji Bala. Dan tunda ya maida su gida bai kuma bi ta kansu ba. Wayar na dab da yankewa aka ɗauka. Muryar matarsa ce ya jiyo tana gaishe sa. "Lafiya lau Hajiya Habiba, da fatan jikin nasa yayi sauƙi."
To an gode Allah kenan, amma yana asibiti. Sun ce za su yi masa aikin idanu don bai ganin komai yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya bashi lafiya, ya sa kafara ce. Amin dai, amma ko me ya samu abokinka, mugun aikinsa ya jawo masa. Shi yasa ni da yara duk muka fice lamarinta. Muktar ne ya ce ya ji ya gani, muka zuba masa ido. Shi ma gashi nan yanzu yana kuka da halin na ubansa. Wannan lamari ƙaddararriya ce Hajja. Ya kamata ki sako ki duba darajar aure da yaran da ke tsakaninku, ki tausaya masa. Alhaji Ahmad ai ni da abbansa Amira sai Allah ya mana hisabi domin ya zalunce mu, don haka babu sassauci a tsakaninmu. Ganin komai wa'azi Hajiya Habiba ba za ta sako ba, sai ya datse kiran ya gyara zama ya faɗa cikin tunanin lamarin duniya wanda ke canjawa tamkar hawainiya. Labiba gidan Umma ta koma, wai ba ta iya kwana ita kaɗai. Umma ta ɓata ɗaki cikin sakewa. Students da suke gidan kuwa suka kewaye ta sai labari suke mata. Sai dai haka nan Khalifa ya ƙi sakewa da ita, duk kuwa da irin janyo sa da ta yi jiki, amma sai ya zame cikin dabara ya koma gurin Umma. Labiba na ta mamakin lamarin. Tafiya mabuɗin ilimi, in ji masu ƙarin magana. Haka Samit suka kasance cikin tafiya. Ruma na yi masa tambayoyi akan ƙauyuka da suke wucewa. Yana ba ta amsa tana rubuta a madaidaicin book tamkar wata 'yar jarida ko mai shirin soma rubutu a kansu. Da ya gaji ya banza da ita, Momi dai na sauraron su bata tsoma baki ba. Momi, kin ga na manta ban sanar miki ba. Jiya kafin in kwanta, Rauda ta kira ni da lambar Najeriya ta ce in gaishe ki. Ina amsa, ta samu zuwa kenan? Eh, tare da dadinta suka zo. Kai masha Allah. Inda insha Allah ko bayan kin wuce UK ne zan neme ta maga juna. Ai kafin ki neme ta za ki ganta. Dan ta sanar man yanzu haka suna cikin garin Gombe. Hamid ya amsa hankalinsa na kan titi. Kai uncle, shine baka sanar min da cewa a Gombe suka sauka ba? Ita da kuka sha firar me ya hana bata sanar miki ba? Ai ban tambaye ta garin da suka sauka ba. Ashe ke ce baki so ji ba. Wai ni momi, me ya haɗa ni da uncle na ga yana min magana cikin fushi? Tambayi sama na dota, gashi nan a gaban ki. Kallon Ruma ta juyo backseat ta kalli momi sai ta gyara zama ta tsuke baki. Sai ta maida kai gefe ta turo wa Hamid ƙiya. Dariya momi ta sanya, amma hakan bai sa ta juyo ba, sai ma sake murguɗawa da ta yi a taƙaice dai. Hamid ya kalle ta ya mai da hankali sa kan hanya yana murmusa. Mami, zuwa yanzu ya kamata brother ya daina fushi da su baffa tunda komai ya wuce. Idan mun koma ka zauna da shi, domin ni ya tabbatar min shi da su har abada. Brother kenan, manya sam bai da saurin yafiya, amma shi yana son a yafe masa. Ai dama duk wanda kaga ya fiye kafiya, to in ka bincika shi yana son a yi masa afuwa. Ai ni uncle Mahmud ya burge ni. Sam ba ruwansa da wai ganin idon mutum, abin da ke ransa zai fitar kai tsaye. Dama na san hakan zai zaki ce, tunda yana mara maki baya akan rashin yafiya ba. Momi na ho, daga na yi sharhi akan maganar ku sai ki juyo sa kaina. Dota, ki dai dinga sara kina duban bakin gatari, musamman akan lamarinki da mahaifinki. Momi, yanzu waye ya ji labarin inda yake? Wataƙila ma ya mutu, yana can yana girbar abin da ya shuka. Allah kika sake magana sai na mara bakin rashin kunyar nan. Hamid ya ambata cikin watsu mata harara. Momi, ki ce ya tsaya in dawo kusa da ki. Waye direban ki? Ni dai uncle ka sanar min da abin da na yi maka. Kake son duka na a cikin kwanakin nan. Ko dan kayi aure ne sai ya zo maka da son duka na. Ruma, ki rena ni ko? O ni asu, na shiga uku. Daga na yi magana sai zancen reni ya shigo ciki. Kai, ban yarda da lamarin Anti Labi ba, tabbas ita ke son shiga tsakaninmu. Tsallaka wurin momi ko yanzu bakin ki ya jini. Momi, uncle ya sha bi ta zaizai, sai kin kai shi wurin malam babba ya ba shi taimako. Ruma ya ambaci sunanta da ƙarfi, ta kankame jikinta na rawa domin kiran ya zo mata a bazata. Kai, ban san shiririta, ka kula da kanka, ka san dai akan babban hanya muke. Momi ta ambata cikin tsare gira. Afwan momi. Naji, ke kuma ki shiga hankalinki. To momi. Daga nan motar ta ɗauki shiru, sai sautin AC kawai ke fita a hankali. Sorry uncle, na daina wallahi, wasa nake maka. Amma tun da baka so ba zan sake ba. Ta ambata masa cikin raɗa. Kiwo mutane shiru. Ya maido mata shi ma cikin whisper. Jin shirin yayi yawa ne sai ta kunna karatun Qur'ani. Ta zame ta kwanta cikin seat tana bi a hankali, idanunta kulle. Hamid samun kansa ya da yawan kallon lashes ɗinta wanda suke zara-zara. Shi kaɗai yake ta sakin murmushi. Abin da bai sani ba, momi na kallon sa ta miro, ita ma murmushin take tare da duba jarida.
Tafiyar awanni 4 ya kawo su garin Bauchi, cikin garin Alkalere. Wani babban gida mai ɗauke da ginin ƙasa, amma an ƙayata shi babu laifi. Na Hamid ya gyara fakin, Abi shi ma ya gyara a bayarsa. Sun samu tarba na karamci saboda duk abin da ya faru ya zamo tarihi yanzu. Haka duk in Momi ta kawo masa ziyara, kunyarta ne ke kama su, saboda yadda take cika su da abin arziki ba tare da ta tuna da ɗibar albarkar da suka yi masu ba. Kamar yadda aka sani, Bauchi garin Fulani ne, to tarbar da aka yi wa su Momi ta fura da nono ce, kafin abincin da aka tafi ɗorawa ya kammala. A babban sassan gidan wanda yake mallakin Baffa Umaru aka sauke su, kuma shine babba a gidan, sannan shi ɗin yayar mahaifin su Momi ne. Bayan sun gabatar da sallah suka zauna a babban tabarma. Momi ce ta musu bayanin dangantakarta da su Mami a taƙaice yadda za su fahimta. Daga nan kowa mai da hankali kan fura ya sha ya ƙoshi, saboda dukkaninsu cikin marmarinta suke, amma banda Ruma da ta tasa dambun tsaki a gaba tana ta ci tare da zuba santi, domin ya ji man kaɗi tare da man shanu, ya yi laushi sosai. Ido suka haɗa da Hamid, ya maka mata harara. Ai kam take ta sarƙe ta fita waje a guje tana tare. Bai lafa mata ba sai da ta amayar da duk damben da ta ci ta koma gefe tana mai da numfashi, idanunta jajir. Sana ake ta jera mata tana amsawa da kai, yayin da Hamid ransa yake a dagule. San bai kawo hararar zai janyo ma Ruma matsala ba. Haushin kansa ne ya ishe sa ya fice gidan ya koma cikin mota ya kulle kansa. Kiraye-kirayen sallar magrib ya sa shi fitowa ya nufi masjid. Yana fitowa suka haɗa ido da Aliyu, cikin mamaki yake dubansa domin da dare sun gaisa, amma bai sanar masa da cewa zai shigo Alkalere ba. Wai dama ku ne tafe da motoci biyu? Eh, amma muna tare da wasu baƙi ne wanda gobe za mu wuce Gombe tare da su. Ok to, ya gajiyar hanya? Alhamdulillah. Ya kuma amarya da lamara? Ya maganar cikin ɗage masa gira. Kai dai ba za a taɓa canjawa ba da shiririta. Dr. Hamid kenan, to yanzu me na ce? Dan kawai na tambayi lafiyar amarya da harkar ƙauna sai a ce na yi laifi? Kai ni kan bari in shiga ciki. Ok, mu je kawai, dan ni ma na shigo ganin Baffa ne, kuma a yau zan wuce. Jos ɗin? Insha Allah. Ai za ka iya tunda soja ban san shi da tsoro ba. Kai wani sojan ne, amma in ka gansa a dajin Sambisa abin ba a cewa komai. Dariya suka sanya cikin riƙe hannun junansu suka shige cikin gidan. Mutumin, wai yar kyakkyawar yarinyar nan wacce ka sanya wa ido ranar bikinka tana ina? Me damuwarka da lamarinka? Kai mutumin, kada mu yi haka da kai ba. Gaba Hamid ya yi, Aliyu ya kamo sa cikin sassarfa. Kafin ya sake magana, Hamid ya ɗaga masa hannu. Please soja, ka bar ni in huta, ba dan halina ba. Na barka saraki, angon Hajjiya Labiba. Ya ambata cikin raha domin Aliyu mutum ne ma'abocin zolaya tamkar ba soja ba, sarakan tsare gida. Ruma na kwance saman laps ɗin Momi suka yi sallama, da yake ta juya wa ƙofa baya. Ba wanda ya ga fuskarta har Aliyu ya gama gaisar da su Momi. Aliyu mai zumuntar a sha ruwan tsuntsaye. Momi ta ce da shi cikin sauke masa rara. Afwan anti. Ya furta da sauri cikin sosa tsakiyar kansa. Dole kam ka nemi tuba da sauri kam. Haba dan Allah Aliyu. Yanzu ka taso daga Jos ka zagaye Kaduna zuwa Abuja ɗaurin aure, amma ka kasa biyowa mu gaisa? Dan Allah ki yi haƙuri anti, wallahi daga Abuja Akure na wuce gabatar da aiki. Kana da uzuri babba, amma dan Allah a kula da zumunci, kada ka yarda ka yi halin su gwaggo. Murmushi ya saki dan ya san gaskiya ta faɗi. Mahaifiyarsa ba ta son sada zumunci sam. Hamid tun da suka shigo idanunsa na kan Ruma. Burinsa ta juyo ya ga halin da take, amma ta yi baris. Kuma tana ji a jikinta kallon ta yake yi. Sannan muryar Aliyu na yi mata amsa kowa. Sai son tunano inda ta san boys ɗin take sanyi. Jin sun miƙe za su fice yasa ta juyo ta dube su ta gefen ido ta ce da Aliyu, ina yini. Sai ki tsaya a lokaci ɗaya kuma ya ware idanu. Sai kuma ya sauke dubansa kan Hamid wanda ya haɗe rai. Sallamar Little a bakin ƙofa ya ja hankalinsa har ya manta da amsa gaisuwar Ruma. Janyo hannunsa Hamid ya da ƙarfi suka fice yana waiwayen Ruma, wacce ita ma ta shiga mamakin ganinsa a tare da Hamid. Momi, shi kuma wannan waye? Ƙanina, yaron Baffa Umaru kenan. A'a, mamansa ce ƙanwar Baffa Umaru. Ok, da alama kun taɓa haɗuwa da shi ko Dota? Eh Momi, mun haɗu har mun gaisa lokacin bikin uncle. Oh, gaskiya na ga alamun sanayya a duban da yake yi maki. Motsa kai ta yi ta koma ta kwanta cike da haushin sabbin ɗabi'un da Hamid ya ƙirƙiro yanzu. Wai doctor, me nufinka akan ɗiyar mutane? Soja.
Da mun bar zancen nan zai fi kwanciyar hankali. Hamid, ban son rainin wayo kawai. Ka amsa min tambayar da na yi maka. Ba wani kwana-kwana da zaka fito min da shi. To a bar iko ta ce ita. Kaga kenan ko me kaga na zartar a kanta, dole ka kame bakinka. Kuma ban son ka sake min wata tambaya da ya dangance ta. Da fatan ka fahimce ni. Oh, okay, shikenan. Amma ka sani ita zuciyata ke nema. Ai ko ba za ka same ta ba. Why? Babu hurumin sai ka ji. Yana gaba yana faɗa. Ya shige mota ya bar Aliyu tsaye da baki buɗe. Anya wannan ba kansa yake yi wa reno ba? Ko ma me, ni dai ina son ta. Saboda ita ma na fasa komawa yau. Ya ambata tare da komawa cikin gida. Ba amince da ki gaisa da Aliyu ba. Gajeren saƙon da ya shigo wayar Ruma kenan a daidai lokacin ta tsinkayi sallamar Aliyu. Kafin a amsa masa har ya shigo, ya rusuna gaban Momi ya ce, "Dan Allah anti, ki tambayar min aminiyarki da ta bani aron ɗiyarta na minti 5 kacal." To kin ji roƙon Aliyu a gare ki, Mamin Little. Ya nemi izini wurin Hamid. Mami ta amsa kai tsaye. Aliyu, ka ji abin da ta ce. Tom, na gode anti, zan nema ɗin insha Allah. Ya furta a hankali tare da ficewa jiki a sanyaye. Momi, bari in fita in sha iska. Ruma ta furta bayan fitar Aliyu da kimanin mintoci 10. Babu inda zaki je, Mami ta bata tabbaci. Tura baki ce domin Mami ta datse mata plan na son ganin Aliyu, duk don nuna wa Hamid yanzu fa ba da bane. Baby na, ko me Hamid ya umarce ki da ki aikata, ki yi ƙoƙarin aikatawa domin ya cancanci a yi masa hakan. Dubi da yarda ya samo silar kore duhun da ke rayuwarki zuwa ga haske mara iyaka, domin ba don silarsa ba, ni da ke ba za mu taɓa haɗuwa da juna ba. Don haka ban san abin da kike yi masa. Mami, yanzu ina Jos ki amsa min da to kawai kuma in gani a aikace. To mami. Ta furta kamar za ta fashe da kuka don ita bata ga abin da take yi masa mara kyau ba. To masu saurare.